Amina da Hansatu tuni tsoro ya cika zuciyoyinsu, musamman da suka ji ana ambaton ya mutu. Hankalin Amina tuni ya tashi, kar da ya ce mahaukacin nan fatalwa ne. To amma kuma ai ba ita kaɗai take ganin shi ba, duk mutanen ƙauyen ma suna ganin shi.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
Labarin yarinya Amina da mahaukaci kashi na biyu. Me ka zo yi a gidan nan? Ka biyo ta ne domin ka ƙarasa kashe ta ko me? Hansatu ta faɗa cike da jarumta, amma kuma a tsorace take. Ba ta san da me yake tafe ba kuma yanzu, musamman da ya kasance mahaukaci ne, kar ya je ya cutar da su. Abin da ya ɗaure mata kai ma, shin ta ya aka yi san gidan nasu? Shi kuwa mahaukacin sai bin Amina yake da kallo, babu alamar zai ɗaga baki ma balantana ya ba Hansatu amsa. Su dai baki ɗaya a tsorace suke, tuni zuciyoyi sun fara saƙa musu wani abu. Shin ko dai mahaukacin nan yana da hankali? Kai, kuma mutum mai hankali ba zai iya irin rayuwar da mahaukacin nan yake yi ba. Sun ɗan jima a haka sai binta yake da kallo, bai ce uffam ba, kuma sai gani suka yi ya juya ya fice daga gidan nasu. Sai da ya ɗan daɗe da fita sannan Hansatu ta leƙa a hankali ta hange sa can ya bi hanya ya tafi. Sannan ne ta sauke ajiyar zuciya ta dawo wajen Amina suna kallon juna, kowa da mamakin zuwan mahaukacin a cikin zuciyarsa. Daren ranar kwana suka yi kusan zaune suna tattaunawa game da lamarin, yayin da Hansatu ke faɗin ita tsoronta ɗaya ma me mutane za su ce idan sun ga zuwan mahaukaci gidan nasu. Amina ta yi shiru zuciyarta cike da tsoro. Tabbas ta san cewa idan mutane sun ga zuwan shi, to abin faɗa ya ƙaru a gare su. Ai kuwa washe gari da safe sai ga wasu mata har su uku sun shigo gida. Bayan sun gaisa da Hansatu kamar abin kirki, sai ji ta yi sun fara tambayar ta, wai me mahaukaci ya zo yi a gidan nasu, domin mutane da yawa sun ga zuwan shi. Lamarin da ya sa zuciyar Hansatu da ta Amina bugawa kenan. Abin da suke gudu dai shine ya afku. Hansatu ta yi musu bayanin abin da ya faru shigowar mahaukacin. Ta ƙara da cewa da ya zo ma bai ce musu komai ba, ya juya ya tafi. Haka matan nan suka tashi suka tafi kamar sun yarda da abin da ta faɗa musu. Amma da suka je cikin gari, kowacce abin da ta ga dama shi take faɗa wa mutane. Cikin lokaci ƙanƙani wata sabuwar gulmar ta sake karaɗe gari. Wai mahaukaci ya fara biyo Amina har gida. Wasu har cewa suke, wa ya sani ko tun farko ma ita ta fara neman shi ba shi ya fara neman ta ba. Da abubuwan da mutane ke faɗa yana dawowa kunnuwan su Hansatu. Hakanan suke daurewa, kullum baƙin ciki ƙaruwa yake a cikin zukatansu. Kullum abin da ke ƙara baƙanta musu rai shine yadda dangi da 'yan uwa suka nesanta kansu da su. Shi ya sa ita ma Hansatu ta fita a sabgarsu. Bayan 'yan watanni Amina kwance a kan tabarma tana numfashi da ƙyar yayin da zufa ta jiƙa ta. Tana ta faman naƙuda, mahaifiyarta durƙushe a gabanta tana jera mata, "Sannu, sannu, daure za ki iya kin ji, sannu." Ganin an ɗauki lokaci haihuwar ba ta zo ba, hakan ya sa hankalin Hansatu ya tashi. Don haka ta sa hijabi ta fita a guje zuwa gidan ingozoma da ke ƙauyen nasu. Cikin kuka ta kora wa ungozoma bayani ta ƙara da faɗin, "Don Allah ki taimaka mu je ki duba jikin Amina ki karɓi haihuwar nan." Ingozoma ta bi ta da wani lalataccen kallo wanda ya kaɗa hantar cikin Hansatu. Ai kuwa kamar yadda kallon yake haka magana marar daɗi ta fito daga bakin ungozoma. "Wa, wai ni? A matsayina na ungozoma in je in karɓi haihuwar ɗan shege, ɗan shegen ma na mahaukaci? To wallahi ba da ni ba, tun wuri ma ku nemi wata, ba za ku saka ni a bakin duniya ba." Ungozoma ta faɗa. Babu irin roƙon da Hansatu ba ta yi wa ungozoma ba, tana hawaye amma matan nan ta ƙi amincewa. Dole ta sa Hansatu ta fito jiki babu ƙwari, ranta sai ƙuna yake, ta rasa wace irin zuciya Allah yi wa mutanen ƙauyen nasu da ya kasance babu tausayi a cikinta. Shin ko sun manta cewa ƙaddara ce tana iya faɗawa a kan kowa? Kasancewar Amina yarinya ce ƙarama shi yasa take buƙatar ungozoma wacce ta san kan haihuwa.
Da ƙyar Hansatu ta samu wani mai mashin ya amince zai ɗauke su zuwa wani ƙauye da ke maƙotaka da su, gidan wata tsohuwa ingozoma. Shi ma da ya ƙi yadda sai da ta yi masa ƙarin kuɗi sannan ya amince ya ɗauke su. Bayan sun je gidan, Hansatu na ta fargaba a ƙofar gidan sai addu'a take Allah sa ungozomar ta amshe su. Ai kuwa ko da suka shiga gidan, tsohuwan na ganin su ta tarye su tare da karɓar su hannu biyu ba tare da wani bincike ko neman ƙarin bayani ba, tunda dai ta ga haihuwa ce. Nan take suka shiga ɗakin tsohuwar. Amina sai nishi, kuka da ihu take. Hankalin Hansatu a matuƙar tashe, fatanta ɗaya Allah ya sauƙi ɗiyar ta lafiya. To alhamdulillah, bayan an sha gumurzu na tsawon lokaci sai ga kukan jariri. Ingozoma ta yi da abin da ya dace, kama daga yanke cibi, gyaran mai jego tare da gyaran jariri. Sannan ta kawo wa Amina da Hansatu da ke ɗaki, kowanne hawaye na fita a idanuwansu. Aminatu da ke kwance ta rungume jaririyar, ashe mace ce. Nan take ta ƙura wa yarinyar ido tana kallon ta cike da so da ƙauna. Wai a ƙananan shekarun nan nata ita ce Allah yi wa baiwar haihuwa, gashi ta haihu lafiya kuma. Duk da kasancewar ganin yarinyar ya saka farin ciki da natsuwa mai tarin yawa a zuciyar Amina da mahaifiyarta, amma da suka tuno ta yadda aka yi yarinyar ta samu zuwa duniya, duk sai jikinsu ya yi sanyi. Ina ma a ce yarinyar nan ta hanyar aure aka haife ta. Wayyo Allah, shin me za su gaya mata idan ta yi wayo ta tambayi waye mahaifinta? Da wace irin fuska za su kalle ta su sanar da ita cewa mahaifinta mahaukaci ne kuma ba ta hanyar aure aka haife ta ba? Lokacin da ta tuno haka sai Amina ta fashe da sabon kuka. A haka dai suka zauna cikin jimami har Amina ta ɗan huta, sannan suka sallami ungozoma suka dawo gida. Kamar dai yadda suka yi zato, domin surutun mutane ƙaruwa yi ba kaɗan ba. Nan take mata 'yan ƙauye suka ringa yi musu layi a gida suna zuwa da sunan barka. Alhalin kuma ba barkar take kawo su ba, da yawa in sun zo haka suke faɗin maganganu marar daɗi. Wasu kuma su yi ta dariya suna habaici ga Hansatu da ɗiyarta Aminatu. Su dai sun ci alwashin rungumar ƙaddarar da Allah ya jefo cikin rayuwarsu. Zuwa lokacin tuni zantukan mutane sun daina yi musu zafi ba kamar da ba. Mahaifiyar Amina ta ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar ɗiyar tata da jikar tata da 'yan sauran kuɗin jarinta da ya rage mata. Zuwa yanzu har 'yan awakin da take kiwo ta sayar kuma kuɗin sun ƙare a wajen abinci. Lallaɓa rayuwa kawai take domin ba ta san abin da Allah zai yi ba lokacin da kuɗin wajenta suka ƙare. Amma tana fatan zuwa lokacin mutane su sassauta zantukan da suke ta yadda za ta iya komawa sana'arta ta ƙosai. A lokacin da satin suna ya zagayo ba su da kuɗin rago, amma haka Hansatu ta je ta roƙi limamin garin bayan ta kai masa dabino da abin sadaka, ta sa aka raɗa sunan yarinya a masallaci. An sa mata suna Aisha. A cewar Hansatu zuwa gaba idan Allah ya hore musu za su yi mata yankan rago. Bayan wata 2 da haihuwar Aisha, wata rana da yamma, Hansatu na shara a tsakar gida ta ji motsi a ƙofa kamar ana wasa da ƙyauren ƙofar gidan nata. Don haka ta nufi ƙofa a tunaninta yara ne domin ta kore su. Tana zuwa ta buɗe ƙofar kuwa sai ta tsaya cik tana kallon sa cike da mamaki. Mahaukacin nan ne a tsaye a ƙofar gida, hannunsa riƙe da kwando, kwandon na ɗauke da kayan marmari, lemu, ayaba da kankana da sauransu. Ba tare da ya ce mata komai ba ya miƙa mata kwandon. Hansatu ta yi niyyar yi masa masifa, amma yadda take kallon cikin idanuwansa, kamar yana ɗauke da wani saƙo da yake son isar musu, amma bai samu damar yin hakan ba. Ganin ta ƙi karɓar kwandon, hakan ya sa mahaukaci ya ajiye shi a ƙasa sannan ya koma inda ya fito. Hansatu tana kallon sa har sai da ya ɓace sannan ta ɗauki kwandon ta koma cikin gida da shi. Ba ta kula da ɗaiɗaikun mutanen da ke kallon su ba. Lokacin da ta shiga ɗaki ta ajiye kwandon a ƙasa, Amina na zaune a bakin gado riƙe da jaririyarta Aisha. Ta tambayi mahaifiyar tata, "Wannan kuma fa daga ina?" Hansatu ta ce, "Shi ya kawo." Amina ta ce, "Wa?" Hansatu ta ce, "Mahaukacin nan mana." Lamarin ba ƙaramin ɗaure musu kai yayi ba gaba ɗayansu, sun daɗe suna tattaunawa game da lamarin amma ba su iya hasaso komai game da lamarin mahaukacin nan ba. Zuwa yanzu dai ya bar su da tantama.
Shin me yasa yake zuwa gidan nasu? Me yake so? Shin haka zai ci gaba da zuwa kenan? In fa ya cutar da su? Nan dai suka bar kwandon kayan marmarin a ƙasa, a cikinsu babu wanda ya bi ta kansa. Kuma babu wanda ya ɗau wani abu a ciki ya ci har zuwa kwanaki, daga ƙarshe ma zubarwa suka yi. Bayan kwana 2 da sassafe Hansatu na kwance a ɗaki ta ji motsi a tsakar gida. Ta tashi ta fita, bisa mamaki sai ganin mahaukacin nan ta yi a tsaye. Cike da tsoro da fargaba ta tsaya a ƙofar ɗaki tana faɗin, "Me kake so? Me ya kawo ka nan?" Bisa mamaki sai ji ta yi ya ƙyalƙyale da dariya. Dariyar da ta yi matuƙar firgita Hansatu kenan. Amma cikin dauriya ta ƙara da cewa, "Don Allah ka yi haƙuri ka fita daga rayuwarmu. Cutarwar da ka yi wa rayuwarmu ta isa haka, ka taimaka ka rabu da mu." Bai ce mata komai ba, amma sai gani ta yi ya daina dariyar, fuskarsa ta cika da damuwa. Hansatu kuwa ta koma cikin ɗaki ta kulle ɗakin, yayin da ta tsaya a jikin ƙyaure, zuciyarta na bugawa da sauri da sauri. Ta ci alwashin idan ya yi yunƙurin cutar da su ba za ta bari ba, sai dai a yi ko ita ko shi. Ba jimawa kuma tana buɗewa ta leƙo sai ta ga wayan ya bar wajen. Ƙofar gidan tasu ba ta kirki ba ce, babu kuba, shi yasa ba ta isa ta hana shi shigowa ba. Da safe kuwa ba ta faɗa wa Amina zuwan mahaukacin ba, don kar hankalinta ya tashi. A daren ranar kuwa sai gashi ya sake dawowa. Hansatu na zaune ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofar gida, ta tashi ta nufi ƙofar da fitila tana haskawa. Tana kuma tambaya waye ne. Ko da ta ji ta buɗe sai ta ga mahaukacin ne a tsaye a ƙofa. Tsoro ya kama ta. "Me ya dawo da kai kuma? Me kake so?" Hansatu ta faɗa muryarta na rawa. Maimakon ya ba ta ansa sai gani ta ya tsugunna ya ajiye furen fulawa da ya tsinko a gabanta. Sannan ya miƙe ya ɗan rusunar da kai, sannan ya juya ya tafi ba tare da ya ce mata komai ba. Tana so ta yi masa masifa, amma wani abu a ƙarƙashin zuciyarta ya dakatar da ita. Yanzu gani take kamar akwai wani canji a tattare da mahaukacin nan, kuma da alama yanzu ba ƙoƙarin cutar da su yake ba. Bayan ɗan lokaci ta yanke shawarar ɗaukar fulawar ta shiga da shi cikin gida. Da safe Amina ta ga furen fulawar, nan take take tambayar mahaifiyar tata, "Wannan kuma daga ina?" Hansatu ta ce mata mahaukaci ne ya kawo. Amina cike da ƙosawa ta ce, "Mama, wai me mutumin nan yake so ne? Me yake nufi da rayuwarmu ne?" Ta ƙarashe maganar tana hawaye. Hansatu ta dafa ta tana faɗin, "Ni ma kaina na gaza fahimta Amina, amma kar ki damu, insha Allah babu abin da ya isa yi mana. Allah zai kare mu idan ma da sharri yake bibiyar mu. Mu dai mu ci gaba da miƙa kukanmu ga Allah." Wata rana Hansatu ta tafi daji domin tsinto itacen girki. Amina ita kaɗai a tsakar gida riƙe da yarinyarta. Ta ji motsi a saitin ƙofar gida. Juyawar da za ta yi ta ga mahaukacin nan tsaye yana kallonta. Ai kuwa ta tashi a matuƙar tsorace ta ƙara ƙanƙame yarinyarta a ƙirjinta yayin da take kallon mahaukacin. Tana so ta yi ihu amma ta kasa ɗaga baki ma saboda tsoro, haka kuma ta kasa guduwa. Bayan ya tsira mata ido na ɗan lokaci ba tare da ya ce mata komai ba, sai gani ta ya juya ya fice daga gidan. A lokacin da mahaifiyarta ta dawo ta faɗa mata abin da ya faru. Kansu ya yi matuƙar ƙullewa dangane da lamarin mahaukacin nan. Cikin 'yan kwanakin nan haka ya ci gaba da zuwa. Wani lokacin ya kawo musu fulawa, wani lokacin kayan marmari a leda, wani lokacin kuma karikitai irin na hauka yake kawo musu. Sun kasa gane me yake nufi. Zuwa yanzu suna tunanin ko akwai abin da mahaukacin yake so ya faɗa musu ko kuma ya ganar da su ne. Haka dai yake ta gudana kullum, idan ya zo ya ajiye abin da ya kawo sai ya juya ya tafi ba tare da ya ce musu komai ba. Mutanen gari kuwa har sun gaji da gulmace-gulmacensu, yanzu sun daina magana ma game da zuwan mahaukacin gidan Hansatu. Bayan 'yan kwanaki kamar ɗaukewar ruwan sama, yanzu wata 2 kenan mahaukaci bai ƙara zuwa gidan su Hansatu ba. Tuni hankalin Hansatu da Amina ya fara kwanciya, suna tunanin wataƙil wataƙil a wannan karon dai mahaukaci ya fita daga rayuwarsu kenan. Yanzu abin da ya rage kawai a ci gaba da yaƙi da rayuwa da kuma tunanin hanyar neman abinci. Amma bisa mamaki.
A wata safiya Amina na zaune riƙe da yarinyarta yayin da Hansatu kuma ke share tsakar gida, sai ga mahaukaci ya shigo musu gida. Sai dai yanayin shi a wannan karan akwai bambanci da ko da yaushe, tamkar dai ba mahaukaci ba, kuma kamar dama ya jima yana jiran wannan rana. Fuskarsa ta nuna yanayi mai wuyar fassaruwa, gaba ɗayansu suka miƙe a tsorace, yayin da Hansatu ta tsaya gaban Amina cike da shirin ba ta kariya daga dukkan wani mugun nufi da ka iya fitowa daga mahaukacin. Amma bisa mamaki sai gani suka ya miƙo musu wata farar takarda da ke riƙe a hannunsa. Amina da Hansatu suka kalli juna. Cikinsu babu wanda ya yi yunƙurin motsawa, balantana ma a sa ran za su je su karɓo takardar. Mahaukacin ya daɗe a tsaye hannunsa riƙe da takarda ya miƙo, amma cikinsu babu wacce ta yi ƙoƙarin karɓa. Bayan ya kwashe ɗan lokaci a haka sai gani suka yi mahaukaci ya tsuguna ya ajiye takarda a ƙasa. Sannan ya ɗago kai ya ƙara musu kallo na ƙarshe mai kama da kallon bankwana. Sannan ya juya ya fice daga cikin gidan. Bayan fitarsa suka sauke ajiyar zuciya kafin suka shiga kallon juna, sannan suna kallon takardar da mahaukaci ya ajiye a ƙasa. Bayan ɗan lokaci sannan Hansatu ta ce wa Amina, "Kina ganin mu ɗauki takardar nan mu ga abin da ke ciki ko mu bar ta?" Ta faɗi tana kallon Amina. Amina ta gyaɗa mata kai alamun eh, a ɗauka. Don haka Hansatu cike da tsoro a hankali ta je ta ɗauki takardar ta buɗe tana kallo. Rubutu ne lafiyayye irin na mutane. A zatanta da farko za ta ga faifa ba komai, ko kuma ta ga jagwalgwalan rubutu irin na mahaukata. Ba ta iya karatun boko ba, don haka ta kawo Amina takardar yayin da ita kuma ta karɓi jaririya Aisha. Hannun Amina na karkarwa ta karɓi takardar yayin da ta tsira wa takardar ido tana karantawa. Ibrahim Alhaji Garba, sunan da ta ga an rubuta farkon takardar kenan. Sai ƙasa kuma an rubuta garin Mai Ƙanƙara, layin Habu Kansila, gidan Hajiya Salma. Da yake a zahiri Amina ta karanta takardar, suka kalli juna cikin wani irin yanayi mara misaltuwa ita da mahaifiyar tata. Me yake nufi da wannan takardar ne? Shin mahaukacin nan sunansa Ibrahim kenan ko kuwa sunan wani ne? Adires ɗin da yake jikin takardar kuma na wane ne? Zuciyoyinsu suka cika da tambayoyi wanda ba su da mai ba su amsa. Mama, tabbas idan muna son amsoshin tambayoyinmu, dole mu je garin Mai Ƙanƙara, gidan da ya rubuta ɗin nan. Wataƙila idan mun je can ɗin mu gano wani ɓoyayyen al'amari da ba mu sani ba. Hansatu ta karɓi takardar tana kallo kamar wacce ta gano wani abu, kuma sai ta ce, "Kai Amina, ban yarda da wannan mahaukacin ba fa. Da alama wani tarko ne ya ɗana mana. Wa ya sani ko ba mahaukaci ba ne, wani mugun abin ne kawai yake shiryawa tun farko ma." Amina ta yi shiru tana nazarin maganganun mahaifiyar tata. Sunan Ibrahim yana ta dawo mata cikin ƙwaƙwalwa. Mama, to idan ba wani mugun abin ba ne ba fa? Idan ya kasance wani abu mai muhimmanci yake so ya faɗa mana fa? Hansatu ta ce, "Abu mai muhimmanci ma?" Kuma sai ta yi shiru. Ta canza magana da cewa, "Kawai mu ƙona takardar nan mu manta da zuwansa ma kwata-kwata. Mu yi fatan ya tafi kenan, ba zai sake dawowa ba." Da sauri Amina ta ce, "A'a mama, ina so na je ko don saboda rayuwar Aisha. Ya kamata na je wajen da ya rubuta. Ko ma meye idan na je zan gane. Wa ya sani ko sunansa na gaskiya ne Ibrahim ɗin." Amina ta karɓi takardar daga hannun mahaifiyarta. Haka kawai ta ji tana son ta je, ko ma me zai faru sai dai ya faru. A daren ranar kuwa kwana tai tana tunani da nazari, shin me yasa abubuwa ke faruwa da ita haka? Tun farkon shigowar mahaukacin nan cikin rayuwarta shi kenan komai ya tsaya, komai ya canza mata. Kafin safiya Amina ta yanke shawarar zuwa garin Mai Ƙanƙara. Don haka ta faɗa wa mahaifiyarta, amma sai Hansatu ta nuna bata amince ba. A cewarta idan wani mugun abu ya faru da Amina fa? Bisa mamaki sai ji ta yi Amina ta ce, "Mama, wane irin mugun abu ne kuma bai faru da mu ba? A halin yanzu ai duk wani mugun abu da mace za ta ji tsoro tuni ya riga ya faru da mu. Ba mu sani ba ko zuwa can ɗin aƙalla a samu wata hujja ko kaɗan ce da za ta gyara rayuwar Aisha."
Da jin haka sai jikin Hansatu ya yi sanyi. Tabbas da gaskiyar Amina, yanzu kan duk wani abu da mace ke tsoro ko kuma abin da uwa ke gudu ga ɗiyarta ya faru a kansu. Bayan Amina ta nace a kan tafiyar, Hansatu ta ce to shikenan, ta amince, sai dai su tafi tare. Haka kuwa aka yi, washe gari suka shirya suka nufi Mai Ƙanƙara. Tafiyar mota ce, babu nisa a tsakanin garin da ƙauyensu. Amma garin Mai Ƙanƙara birni ce. Bayan sun isa garin da tambaya sai ga su a ƙofar wani makeken gida mai ƙaton gate. Hansatu ta kalli Amina tare da cewa, "Amina, kin tabbata nan ne gidan?" Amina ta ce, "Mama, ai tare da ke muka yi tambayar nan, kuma mutum biyu muka tambaya suka nuna mana wannan gida." Hansatu ta ce, "Ni kuwa tsoro ya kama ni, anya ba za mu juya mu koma ba?" Amina ta ce, "A'a mama, tunda mun zo dole mu shiga gidan mu yi tambaya. Wataƙil ko sun san wani abu game da mahaukacin nan." Suka ƙarasa ƙofar suna ƙwanƙwasawa. Ba jimawa mai gadi ya buɗe yana tambayar su wa suka zo nema. Amina ta miƙa masa takardar tana faɗin, "Wani Ibrahim Alhaji Garba ne ya turo mu nan." Mai gadi ya karɓi takardar, hannunsa na rawa ya buɗe, bakinsa na ƙara nanata sunan. Ibrahim Alhaji Garba kuma? Ko da ya buɗe ya karanta abin da ke cikin takardar, sai ya juya da sauri ya nufi cikin gida yana faɗin, "Ina zuwa, bari na faɗa wa Hajiya." Ba daɗewa sai gashi sun fito da sauri tare da wata 'yar dattijuwar mata. Tana zuwa ta ce, "Kuka ce Ibrahim ne ya baku wannan takardar?" Matar ta tambayi su Amina. "Eh, ban san ko sunan shi Ibrahim ba, amma wani mahaukaci ne ya ba mu ita." "Mahaukaci kuma?" Matar ta faɗa a yayin da idanuwanta suka cika da ƙwalla. Hansatu da Amina suka kalli juna fuskar cike da tantama. Matar ta ce, "Mu je ciki mu magana don Allah." Su Amina suka sake kallon juna cike da fargaba, musamman ganin yanayin matar, da alama akwai wani ɓoyayyen abu mai muhimmanci game da ita tare da wannan takardar da suka kawo mata. Suka bi ta cikin tanƙamemen falon. Bayan sun zauna, Amina riƙe da ɗiyarta sai bin falo suke da kallo. Tunda suke a rayuwarsu ba su taɓa shigowa kalar wannan gidan ba. Ita kuwa matar tana zaune daga gefe sai matsar hawaye take tana ƙara duba takardar. Bayan ɗan lokaci Amina ta kasa daurewa ta kalli matar haɗe da cewa, "Don Allah Hajiya, ko za ki iya faɗa mana abin da ya sa kike kuka? Shin waye Ibrahim ɗin nan a wajenki?" Hajiya ta dube su idanuwa cike da hawaye kana ta ce, "Kika ce mahaukaci ne ya baku wannan takardar?" Amina ta ce, "Eh, mahaukaci ne, ya daɗe da zuwa ƙauyenmu, babu wanda ya san ko daga ina yake, kuma babu wanda ya san komai a tare da shi." Matar ta kalli ƙasa hawaye na zuba a cikin idanuwanta. Kafin ta ƙara cewa komai suka ji an buɗe ƙofar falo. Wani dattijo cikin shiga ta alfarma ya shigo tare da wani matashi a bayan shi. Hajiyar tana ganin shi ta durƙusa ta gaishe shi haɗe da cewa, "Yauwa baba, gwara da Allah ya sa ka zuwa daidai wannan lokacin." Mutumin ya ce, "Fatima, me kike wa kuka, me ya faru ne?" Matar wacce aka kira da Fatima ta ce, "Waɗannan matan ne suka zo da wannan takardar suka ce Ibrahim ne ya ba su." Matashin ya ce, "Me aka rubuta a jikin takardar?" Ya tashi ya karɓi takardar daga hannunta yana karantawa. Nan take yanayin fuskarsa ya canza. Ya kalli dattijon wanda ga dukkan alamu mahaifinsa ne ya ce, "Ƙwarai baba, wannan rubutun Ibrahim ne." Dattijon ya yi saurin miƙewa tsaye yana faɗin, "Wane irin magana ne wannan, takarda daga wajen Ibrahim kuma? Wane Ibrahim kuke nufi? Ba dai wanda ya mutu ba?" Matashin ya jinjina kai haɗe da cewa, "Ƙwarai, shi dai Ibrahim ɗan Anti Fatima, tabbas wannan rubutunsa ne." Amina da Hansatu tuni tsoro ya cika zuciyoyinsu, musamman da suka ji ana ambatan ya mutu. Hankalin Amina tuni ya tashi, kar da ya ce mahaukacin nan fatalwa ne. To amma kuma ai ba ita kaɗai take ganin shi ba, duk mutanen ƙauyen ma suna ganin shi. Afuwa masu saurare, da alama labarin sai ya je kashi na uku, cakwakiyar ba za ta warware a kashi na biyun nan ba. Don haka mu haɗu a kashi na uku a cikin kwana 2 ko 3 masu zuwa insha Allah.
Idan labarin nan ya yi maka daɗi, ka latsa subscribe a channel ɗin nan namu mai suna Arewa Hausa Full Tales. Haka zalika za ka iya duba wasu labarai masu daɗi duk dai a cikin channel ɗin nan namu. A yanzu dai nake cewa bisalam, a huta lafiya.